Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Wani shahararren ɗan jarida a jihar Kano, Malam Yakubu Musa Fage, ya gabatar da ƙorafi gaban Majalisar Shura ta jihar Kano kan zargin alakanta kalamai marasa daɗi ga janibin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ake yi wa wani malamin addini mai suna Sheikh Nazifi Alkarmawi, da kuma kalaman cin zarafi da ake zargin hadimin gwamnan Kano Alhajiji na Goda da furtawa kan malaman addinin Musulunci. Da yake mika ƙorafin ga sakataren Majalisar Shura ta Kano, Malam Shehu Wada Sagagi, Yakubu Musa Fage ya yi kira ga Majalisar Shura ta yi bincike tare da ɗaukar matakai kan mutanen biyu saboda kalaman da suka yi na sakin baki wanda suka saba da koyarwar addinin Musulunci.
A ƙashin kaina, a matsayina na Yakubu Musa Fage, domin in gabatarwa da wannan majalisa mai albarka wasu ƙorafe-ƙorafe guda biyu akan wasu bayan Allah waɗanda suke cikin wadin wato ikonku na majalisa. Wannan bayan Allah su ne Malam Nazifi Alkarmawi, malami na ɗariƙar Tijjaniya, wanda ake zargi da wasu maganganu waɗanda ya yi waɗanda ake ga sun yi muni a misalai da ya ba da a jingina su ga janibi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Banda waɗannan kuma kalamai, akwai wasu bayanai na littattafa da ya yi waɗanda muke ga cewa ya kamata majalisa ta bincike a kai, musamman ɓangaren wasu abubuwa da ya halatta wanda muke ganin cewa ayoyin Kur'ani da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun haramta hakan, amma shi kamar ya halatta, musamman ɓangaren wato ainihin duba na mace da ya nuna har al'auran mace za a iya kaiwa ga dubawa idan kana da buƙatar aure. Waɗannan karatuttuka muke ga cewa ya kamata majalisa ta yi wani abu a kai, musamman ma kuma waɗancan misalai da ya ba da na siffanta wani bawan Allah da ya yi da kamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma misalai na wata dabba da ya ba da dangane da abin da ya furta ɗin, wa iyazu billah. To ganin haka kuma mun ga yadda majalisa ta tsaya tsayin daka na wato ɗaukan mataki akan ƙorafin da aka yi akan Malam Lawan, wanda ana dab da kawo ƙarshen wannan matsala, muke ga cewa ya kamata shi ma wannan a duwaiwaye shi domin ya fuskanci wato majalisa dan a yi tsiye kamar yadda aka yi wancan. Na biyu shine wani jami'in gwamnan jihar Kano mai suna Alhaji na Guda, wanda shi kuma ya fake da wannan haɗiya ta Malam Lawan Triumph, ya kama sunayen wasu daga cikin maluman addinin Musulunci, ya yi musu zagi, ba kuma zagi na hankali ba, zagi na ashariya, wanda muke ga shi ma ya saba da tarbiyya ta Muhammadiyya, tarbiyya ta mutanen Kano, da kuma tarbiyya ta duk wani lafiyayyen hankali da za a ce an yi haka a cikin al'umma.
Da korafin ne a ƙashin kansa, ba ƙarƙashin wata ƙungiyar addini ko siyasa ba. Sannan ya bayyana cewa babu nuna ɓangaranci game da kare janibin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Karan kaina, idan kun duba wannan koke da majalisa ta sanya mana hannu, za ku ga sunana ne tun daga sama da adireshi na, kuma a can ƙarshe ma za ku ga sunana ne, ni kaɗai na sa hannu, ni kaɗai na yi. Amma duk wanda yake wato ainihin da kishin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama to yana ciki, amma dai yanzu a zahiri ni kaɗai ne. Kuma batu na siyasa da kace, ni dai kowa ya san sana'ata, ni ɗan jarida ne. Iyakaci dai ina ganin cewa a duk wata dama da Ubangiji ya baka, to dole ka fara amfani da ita wajen yin abu biyu: kare tauhidi da kuma kare mutuntaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wata dama da Allah ya baka, in har damar baka yi amfani da ita ba wajen wannan abubuwa, to wannan damar tudda ita. Don haka duk da ni ɗan jarida ne, ina son in amfani da dama ta wajen wato ainihin yi wa addini na hidima, kamar yadda ragowar 'yan jaridu da suke wani addinin su ma suke amfani da wannan damar tasu suna yi wa addinin su hidima.
Haka kuma game da hadimin gwamnan jihar Kano Alhajiji na Goda, ɗan jaridar ya yi kira ga majalisar shura ta bincika kalaman cin zarafi da zagi da ya yi wa malaman addinin musulunci domin ɗaukar matakin da ya dace.
Shi muna son shi ma yadda za a yi bincike akan Karmawi, shi ma a yi bincike akan Alhaji na Goda. Abin da ya yi na ashariya ga malaman musulunci daidai ne? Idan ba daidai ba ne, majalisa ta kira shi, idan akwai ladabtarwa ko shawara da za su ba wa gwamna. Wannan jami'i ne na gwamna, gwamna ne ya naɗa shi. Gwamnan nan wanda kuma shi ya ce yana kishin malaman musulunci, da ya ce yana kishin malaman musulunci, ya ɗauko malaman musuluncin nan ya ba su shura ɗin nan. To kuma wanda ya ɗau biro da takarda ya naɗa shi a matsayin hadiminsa, hadimin ma wai mai taimakonsa na musamman ta fuskar farfaganda, ya zo ya kama waɗannan malamai ya kyakketa musu, ya kudunduma musu ashar. To shi ne muke zan majalisa da bincika, idan jami'in gwamna ya yi, wani mataki gwamna ya kamata a ce ya ɗauka. Mun sa ran lokacin da ya yi kamar gwamna baya ƙasa, yana wata ƙasa, mun yi taɓin alli da fadar gwamnan, sun mana alƙawalin cewa idan gwamna ya dawo ana sa ran zai tsawatar. Bayan kwana ɗaya biyu da dawowar gwamna daga wannan bulaguro, muka ga ya zo ya ƙara jaddada matsayarsa na wannan zagin da ya wa malamai. To kaga ashe kenan babu wani wato ainihin ko kuma kamar ba mu sani ba a zargin mu, tunda har gashi bayan dawowar gwamna muna sa ran mu ji ya zo ya ce ya tuba, amma bayan dawowar gwamnan da muke sa ran a ɗau mataki kuma ya ƙara zuwa ya ƙara jaddadar da matsayarsa akan ashariya. Kaga sai mu ce akwai zargin kila ko ya ga alamun gwamnan ya ji daɗin abin da yake nan. To ko gwamnan ya sani ko bai sani ba, yanzu mu mun zo a majalisance mun gabatar, su kuma majalisa ruwansu su je su gaya wa gwamna ga korafin da ake akan jami'insa, ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka.
Da yake karɓar korafin, sakataren majalisar shura ta jihar Kano Shehu Wada Sagagi ya yi alkawarin gabatar da korafin gaban majalisar a zaman da za ta yi a wannan makon.
Wannan na karɓi wannan korafi naka, kuma jiya akwai ɗan ƙaramin kwamiti da muka zauna ba mun idar da sallar la'asar, na gaya musu cewa mun yi magana da kai za ka kawo wannan ƙorafin.
Alhamdulillah.
Na gaya musu, kuma Allah da a cikin satin nan za mu kira mitin na shura, zan gabatar da wannan ƙorafi naka.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To Allah ya saka.
A ƙarshe ya yi alkawarin cewa gwamnatin Kano za ta ɗauki duk matakan da suka dace domin kaucewa faruwar irin waɗannan abubuwa a nan gaba. Salisu Hamisu Ali, Daily Nigerian Hausa.
Yanzu ka riƙa sauraro da izala da ɗariƙa da shi'a da salafu, duk abin tausayi ne. Suna faɗa ne fa kan wayannan sunan da ke san maitu muha antum wa aba'ukum. Shehu Tijjani ba shi nan ba, Abdul Qadir ba shi, Ibn Taymiya ba shi ba, Husaini jikan annabi ba shi. Akwai inda Allah ya gaya maka Alƙur'ani Husaini jikan annabi ne? A Ƙur'ani ka zo da wurin. Asma'un ne sammaitumuha antum wa aba'ukum, ba kwa duba Qur'ani ne.
Manzo Allah shine eagle, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka.
Wannan karatun na ɗaya daga cikin salon karatun Malam Muhammad Usman Ɗangungun wanda yake a garin Kaduna da kuma Sheikh Malam Mansur Kaduna, a inda wasu daga cikin malaman jihar Kaduna suka kai ƙorafinsu a fadar gwamnatin jihar Kaduna, a inda suke roƙon gwamnatin ta jihar Kaduna ƙarƙashin gwamna Malam Uba Sani da ya gayyaci malaman guda biyu, Malam Muhammad Usman Ɗangungun da Sheikh Malam Mansur Kaduna, a inda suke zargin Malam Mansur Kaduna ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a inda ma ya kira shi da hankaka. Malam Abubakar Shehu Zaria yana ɗaya daga cikin malaman da suka kai wannan ƙorafin a fadar gwamnatin jihar Kaduna, ya muna bayanin kowa suke zargi da dalilin da yasa suke zargin su.
Daga cikinsu akwai wanda ake kira Malam Mansur a nan garin Kaduna, wanda ya kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankaka, wanda mu a musulunce mun san wannan kamantawa ce ta aibi da cin mutunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, mun ja hankalin gwamnati da gargaɗi akan abin da ya shafi mutumin da ke ƙoƙarin asasa da awa ta tatsine, wato Malam Dan Gungu kamar da suke cewa a nan cikin garin Kaduna, wanda muna ganin mu a jihar Kaduna da'awarsa a wannan gari barazana ne ga zaman lafiya kafin ma ga addini.
Saboda jihar Kaduna gari ne da take da tarihin rikice-rikice na addini. Ba a jima ba aka ga abin da Zakzaky ya haifar a jihar Kaduna na zubar da jini da kashe mutraka wanda basu ji ba basu gani ba da halaka dukiyan al'umma, wanda duk wanda ya san tarihin jihar Kaduna ya san barnan da Zakzaky yayi. Sannan kuma na biyu, maganan Boko Haram kanta da ta gabata, ai ta nemi matsuguni a Kaduna, wanda kuma da'awan ta tsine mafari ne na da'awan Boko Haram mu a fahimtar mu ta Ahlus Sunna. Sannan mun yi kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Alhaji Uba Sani Sanata, a babin kyautata masa zato da son zaman lafiya ga al'umma, da a kirayi waɗannan mutane biyu a tutsiye su tutsewa ta ilimi kamar yadda takwarorin mu jihar Kano suka yi akan dan uwanmu Malam Abubakar Triumph, sai wasi bayani na ilimi da ke tabbatar da da'awan da suke kai. Idan mu ke kan kuskure, gwamnati ta nuna kuskuren mu dan mu gyara. Idan ya bayyana su suke kan kuskure, to gwamnati ta ja musu layi, domin haifar da fitina addini a jihar Kaduna ba zai ma kowa kyau ba.
Ba kwa tunanin watakila 'yancin faɗin albarkacin baki da ake da shi a tsarin mulkin Najeriya kusan za a iya cewa zai iya kawo tarnaƙi ga wannan ƙorafi na ku?
Yancin faɗin bakin ne samuwa muka faɗi namu albarkacin bakin. Tunda mun faɗa ya faɗa, sai gwamnati ta shiga ta hukunci. Tunda mun faɗa ya faɗa, ai shine amfanin gwamnati. Yana da yanci ya faɗa abin da ya faɗa, muna da yanci mu ce ya saba mu addinin mu. Da haka kuma gwamnati wajibi ne ta tsare ma mutane addini ko da akwai yancin magana. Saboda haka indai gwamnati za ta yi adalci, ta zo ta tsiye shi ya faɗa mu faɗa, sai a hukunci akan mara gaskiya.
Malam Tahir Umar Tahir shine mai taimaka ma gwamnan jihar Kaduna akan abin da ya shafi addinai. Shi ma ya yi bayanin ta yadda ya karɓi wannan ƙorafin.
Na karɓe su a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, kuma na karɓi duka waɗannan ƙorafe-ƙorafe wanda in Allah da za mu gabatar ma mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kaduna, kuma za a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Alal haƙiƙa na gaya masu cewa mai girma gwamna yana farin ciki da irin wannan, ya ga wani mutane su ga wani abu da zai kawo tashin hankali a jihar Kaduna ko zai kawo wani ci gaba ko wani naƙasu, sai yi maza maza su zo su sanar. Mai girma gwamna yana kan gaba wajen ɗaukar mataki, kuma yana yaba ma irin wannan effort ɗin.
Ka ce za ɗau mataki, kamar wani irin mataki kenan?
Alhamdulillahi, kamar yadda a wurin bayanin su da bayanin mu ya haɗa kan ai irin wannan ya faru a jihar Kano da wasu wurare, kuma gwamnati ta sa kwamiti ta yi bincike, sannan ta ɗauki 'yan matsaya. So in Allah ya na tabbatar musu da cewa a madadin mai girma gwamna, gwamnati za ta ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka. Wannan koke-koken da aka zo da shi, in Allah ya da za a magance shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah. Alhamdulillah, tunani ne mai kyau, domin abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da ke da girma da muhimmanci, kuma kowa ya san mutane na iya overacting inda aka ambaci janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ina tabbatar maka da cewa wannan hangen nasu haka yake, kuma in Allah yarda gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani ba za ta bari haka ya faru ba insha Allah.
So da dama irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen suna tasowa daga Kano ne, kuma da dama wasu jihohi suna ɗauka. Misali, lokacin da aka yi zaɓen shekara ta 2019, a inda zaɓen ya je bai kammalu ba, wato inconclusive. Daga nan kuma duk a jihar Kano ne aka ɗauko salon cewa ana zagin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a inda aka fara da Sheikh Abdul Jabbar Kabara, a inda har yanzu yana nan a tsare. Daga baya-baya kuma aka yi na cire sarki, a inda gwamnan lokacin Abdullahi Umar Ganduje, a inda ya cire mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi. Barista El Zubair mai sharhi ne akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum. Ko me yasa duk abin da aka ga Kano yayi wasu jihohi suke kwaikwaya?
Kusan ba wata al'umma musamman a nan Afirka da ba ta Kano, kuma wasu ma sun narke cikin al'ummomin Kano, sun zama 'yan Kano. Ma'ana wasu ma daga wasu ƙasashe suke, wasu kuma ba ma Hausawa ba ne, amma yanzu sun an narkar da su saboda zamantakewa, sun ma zama 'yan ƙasa, sun zama 'yan gari, sun zama Hausawa. To wannan haɗuwar al'adu da halaye da kuma cakuɗuwar jama'a ya sa a Kano ta zama wata babbar cibiya wadda ta gama al'amura da yawa na rayuwa. Shi yasa kasuwancinta daban ne, siyasarta daban ne, a tsarin zamantakewarta daban ne. Kaga Kano babban birni ne, amma in kana neman abu wanda kake son ka saya na ƙauye, za ka same shi a Kano. Wataƙila shi yasa suka ce ko da me ka je an fi. Za ka ga in ka dubi kamar tarihinsu, za ka ga tun daga sarautu, sarakunan da aka ciccire daga Kano suna da yawa. Za ka ga lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe na sarakunan da, za ka ga na Kano ya fi ƙamari. Za ka ga cewar kamar a jihohinmu na Arewa, Kano a matsayin kanta jiha ce tun wajajen 1960 68 ko take kuma har yanzu. Jiha ce wadda ko rikici ne ya zo, za ka ga daban ake.
Muna fatar Allah ya kawo muna zaman lafiya da ci gaban al'umma baki ɗaya a ƙasarmu. Anas Garba Gusau daga Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka gabatar, insha Allah za mu a tafiyar namu tsarin akwai ɗan uwa Malam Muhammad Abubakar Abu Muhammad, wanda shine babban liman masallacin Juma'a na fon hayin na iya ko so shine yake ɗauke da saƙon da zai isar mana taƙaice. Daga bisani insha Allah za mu da gashi yau hada da wannan.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna fara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya bamu iko muka haɗu a wannan bigire a daidai wannan lokaci domin gabatar da wani muhimmin al'amari da ya shafi addininmu na musulunci. Muna ma Allah godiya kuma muna roƙon ya sa mana albarka. Na biyu, muna miƙa godiya ga babban Darekta Janar na ma'aikatan addinai na jihar Kaduna da ya bamu wannan dama duk da ƙurewar lokaci da muka gabatar da buƙatar mu. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi da shi da wanda suke taya shi wannan aiki mai muhimmanci. To ba tare da tsawaitawa ba, a yanda muka tsara zan so za mu ɗan gabatar da kanmu, kowa zai ɗan faɗa sunan shi daga kuma inda yake da la'alla wani abu da yake jagoranta na harkan addini. Ni da nake magana sunana Muhammad Sani Abubakrin, ni ne babban limamin Juma'a na masallacin Hayin na Iya da ke garin Igabi a jihar Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Nuruddin Muhammad Mujahid, babban limamin Juma'a na masallacin Uthman bin Affan KKB, kuma Chief Imam na Kwaru Badarawa, Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Tahir Umar Hassan, babban limamin Juma'a na Jami'ar Muhammad Al-Hubaish wanda ke masarautar Taro-Taro, gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna a Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Muhammad Hassan daga anguwar Mandanike. Na'am. To barista.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muktar Usman daga Maƙerar Rigasa, makaranta Anas bin Malik.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Sharif Abubakar ne, babban limami na masallacin Shema wanda ke Lagos Garage, Kaduna. Ina zaune a Hayin na Iya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi bin Umar, na'ibin limamin masallacin Abba Siri Siri, unguwar Sarki, Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hashim Muhammad, babban limamin Juma'a na garin Rafin Guza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Nuruddin Abubakar, ɗaya daga cikin masu karantarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud wanda ke a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Road, anguwan Dosa, Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Yusuf Khidir, limamin masallacin SMC Quarters Kaduna, kuma Financial Secretary Madaris Foundation of Nigeria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Muhammad Tanimu Jama'a daga Unguwan Dosa, Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Umar Shehu Zaria, babban liman masallacin Musab bin Umair da ke Dan Bushiya, sannan shugaban makarantar Al-Faruq Islamic Academy. Insha Allah.
Eh to, a gurguje, tunda mai bayani ya abu dama an ɗan tsallake ni. To zai yi kyau mu ma ta nan ɓangare a aje a ƙarƙashin jagorancin babban darakta mai kula da harkokin addinin jihar Kaduna, Barista Tahir Umar Tahir.
To, auzu billahi min shaitanir rajim.
Suna kawai ai.
Sunana Tahir Umar Tahir. Ni ne Darakta General na hukumar kula da harkokin addinai ta jihar Kaduna.
Ta hannun hagunsa akwai Dr. Muhammad Awal Adam Asudani, mataimaki na musamman ga mai girma gwamna a wannan ofishi. Ni mai magana Muhammad Aminu Ismail, magatakarda ne a wannan hukuma.